Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama Sadau ta janyo an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama Sadau wata fitsararriyar 'yar wasan Hausa ce, 'yar asalin garin Kaduna, wacce ta dawo Kano da zama, a inda take shirya fina-finan Hausa, takan fito a budurwa, takan fito a matar aure. Ɗabi'un Rahama Sadau sun ci karo da al'adun Bahaushe, balle al'adun da Musulunci ya zo da su. Rahama Sadau Bahaushiya ce, Musulma ce, sai dai gaba ɗaya halayenta da ɗabi'unta sun canja daga ɗabi'un Musulmai zuwa ɗabi'un Kiristoci, sakamakon ƙaunar Kiristoci da take da mu'amala da take yi da su. Aƙidun boko aƙida da mugayen aƙidu wanda suka ci karo da al'adar Bahaushe da addinin Musulunci sun yi tasiri matuƙa ga Rahama Sadau. Rahama Sadau ba ta jin kunyar Allah balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle iyayenta, balle al'ummar musulmi. A wajen Rahama Sadau duk abin da ta aikata na ɓatanci da lalacewa daidai. Saboda dama haka lamarin duk wanda ya nisa daga littafin Allah, daga hadisan manzon Allah suke, wanda ya zama duniya ita ce mafi girman damuwarsa, wanda imaninsa da ranar lahira ya rauni, wanda yake ganin cewa takaici da baƙin cikin duniya sun fiye masa takaici da baƙin ciki da tashin hankalin lahira. Domin ire-iren waɗannan mutanen, inda wahalar da suke tsoro wahalar duniya ce, amma wahalar lahira ba ta gabansu, domin dama imaninsu da lahira ƙila waƙala ne. Rahama Sadau ta jima tana samun ƙalubale a cikin fina-finan Hausa, domin tun lokacin da ta fara fina-finai wanda suke siffanta runguma da sumbata tare da 'yan masana'antar fim ɗin Legas, ta samu kace-nace tsakankanin al'ummar musulmi, a inda hatta ma'abota sana'ar fim suka kore ta, suka cire ta daga cikinsu. Tare da cewa dukkan warja ce, amma kuma abin da suka yi sun kyauta. Ina nufin dukkan waɗanda suke da alaƙa da masana'antar fina-finan Hausa ba suna tafiya ba ne akan siratul mustaqima, domin ita kanta sana'ar fim abu ne da Allah subhanahu wata'ala bai halatta musu ba. Duk abin da za su samu na dukiya ta wannan hanyar ba halal suke ci ba, domin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta abu, to cin kuɗin abin ma haramun ne. A zaton masu yin sana'ar fim sun haye ruwa ta sha, saboda suna ganin in sun yi abin suna samun kuɗi kuma suna zaune lafiya lau, ba abin da yake samun su. Da wannan kuɗaɗe za su gina gidaje, su auri mataye, su ciyar da 'yan uwansu da iyayensu da danginsu, har ma su taimaki wani. Sun manta cewa Allah subhanahu wata'ala baya karɓar abu sai abin da yake mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar abu sai abin da yake mai tsarki ne. Duk inda ka kai da yin aikin alheri da dukiyar da take ya haramta ma, to abu ne ba karɓaɓɓe a wajen Allah ba. Mafitar ka ɗaya shine ka koma ka bi Allah subhanahu wata'ala. Duk da yake duk mutumin da ya samu dukiya ta hanyar haram ya ciyar da ita wajen ayyukan alkhairi, an fi sa ran rahamar Allah ta riske shi saboda wanda ya samu haram kuma ya ciyar da ita ta hanyar haram. Domin mutumin da yake ciyar da dukiyarsa, ko da tsinanniyar dukiya ce yake ciyar da ita a hanyar da'a, ana fatan dalilin wannan Allah ya shiryar da shi ya daina wannan hanyar, ya dawo ya bi hanyar da ta dalilin haka Allah zai masa rahama ya sa shi aljanna. Abubuwan da Rahama Sadau take aikatawa abubuwa ne da ko kare ba zai iya shinshinawa ba. Babu wani mutum mai addini, ko da Kirista ne, da zai yaba mata akan abin da take. Ba mai yaban Rahama Sadau akan munanan ɗabi'unta da abubuwan da take na fasikanci da sunan fina-finai ko da sunan wayewa, sai mutumin da yake tutar su ɗaya, jam'iyyar su ɗaya. Allah ka shirye su baki ɗaya. Daga cikin waɗannan munanan ɗabi'u waɗanda Rahama Sadau ta yi fice da su shine bayyana tsiraici, yin kwalliya irin wacce Allah ya tsinewa mai yin irinta, kwalliyar da manzon Allah ya bayyana cewa masu yi ‘yan wuta ne, wato kwalliyar da take siffanta tsiraici, kwalliyar da suke nuna halittar wanda ya kwalliyar a fili, irin kwalliyar da shaiɗanun aljanu suke so kuma suke yabawa. Wannan shine irin kwalliyar da Rahama Sadau ta fice da su. Babu shakka wannan baiwar Allah muna tausaya mata akan irin wannan munanan ɗabi'u nata. Daga cikin irin waɗannan kwalliyoyi da take yi ne ta yi wannan kwalliya da kuke gani, wacce a cikinta ta bayyana surar bayanta gaba ɗaya, wanda ta sa shi a shafinta na Twitter da kuma shafinta na YouTube. Wannan baiwar Allah bayan ta yi wannan abu, watakila bata san mummunan abin da zai biyo baya ta dalilin yi ba, watakila da bata yi ba. Ta dalilin wannan mugun abu da ta yi, wani la'antacce, Allah ka tsine masa albarka, wani Kirista ya ganta ya yaba, da ya yaba sai ya zagi Annabi ta dalilin haka. Ga abin da ya faɗa ya yi comment a ƙarƙashin wannan hoto da ta sanya, ku duba ku gani.
Wannan la'antacce yake cewa, "I am sure that if Prophet Muhammad was alive, he would love this. You are definitely doing well, Rahama. Keep looking beautiful in the eyes of Allah." Ya ce wai na tabbata ko Annabi Muhammad inda yana raye zai so wannan abin. Hakika abin da kike kin kyauta, Allah ya sa ki ɗore a kyakkyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan kalamai sun munana daga bakin kafiri maƙiyin addinin Allah ta dalilin social media, wanda in gaba da gaba ne bai isa ya yi ba, domin ya riga ya san abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Amma ta dalilin abin da wasu watsa gari daga cikin musulmi suke yi, ya janyo wani kafiri ya samu damar da zai iya suka ga addinin Allah. Dan Allah, menene alakar da wannan baiwar Allah ta aikata na fajirci da kuma magana da ya faɗa na aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ku dan komai ba sai dan rumuwar da ake ciki a yanzu na abin da ƙasar Faransa ta yi na ɓatanci ga manzon Allah. Wannan la'antacce ya samu dama, yana neman wata dama da zai fake da ita ya sauƙi manzon Allah, bai samu ba sai ya fake da wannan. Kar ku manta, a lokacin da aka yi gasar sarauniyar kyau a nan Najeriya, wasunsu sun furta magana irin wannan mai muni, wanda hakan ya janyo kace na ce a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya kyauta. Nasihar da muke wa Rahama Sadau da ire-irenta waɗanda suke bayyana tsiraici a yanar gizo, ku sani cewa tare da alhaki da kuke ɗauka da zunubi da kuke ɗauka, to ku sani kuna ƙara janyo wa musulunci baƙin jini a idon duniya. Domin kafirai maƙiya addinin Allah suna jin labarin cewa musulunci ya hana ku bayyana tsiraici. Allah ya umarce ku da ku suturce tsiraicinku, ku bar kaza, ku bar kaza, amma kuma kun ƙi ku daina. Kun je kuna koyi da su cikin munanan ɗabi'unsu waɗanda suke Allah ya tsinewa mai aikatawa. Me kuke tunani hakan zai haifar? Dukkan wani kafiri in ya ga kun bar al'adunku na musulunci da abin da ya umarce ku da yi, zai ɗauka cewa ku ma ba ku yarda da musuluncin ba ne. Zai ɗauka cewa addinin Allah ya takura muku ne, Annabi Muhammad ya matsanta muku ne, ku kuma kuna so ku wala, shi yasa ba kwa yi masa biyayya. Muna nasiha a gare ku da ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku daina irin wannan. Wallahi babu wayewa a cikin koyi da Yahudu da Nasara. Babu wayewa a cikin aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsinewa mai yi. Ku duba anan yanda wannan baiwar Allah ta fin da kafiri Kirista ta hau kansa suna alfasha irin wannan. Ina addinin ki yake lokacin da kike aikata wannan? Shin kina so ki burge mutane cikin abin da zai fusatar da Ubangijinki? Shin kin yadda ki abin da kike so a duniya, ki sheƙe ayarki, ki ji daɗin ki na duniya, kuma ke ma ki mutu Allah ya miki yanda yake so, ya sa ki a wutar jahannama ya babbake ki? Shin kin yadda da tsinuwar Allah da ta mala'iku su tabbata a kanki saboda kawai ɗan abin duniya ɗan ƙanƙane mai ƙarewa? Ki sani cewa in kina ji da ƙuruciya ne, ko kina ji da kyau, ko kina ji da kuɗi, kafin ke an yi mata da yawa. Ina su Nancy Ajram suke? Ina sauran manyan 'yan iska da aka yi a duniya waɗanda suka sheƙe aya, suka bar addinin Allah ma gaba ɗaya suka yi ridda? Menene ƙarshen su? Saboda haka ki sani, in yau kina ji da ƙuruciya, akwai lokacin da ƙuruciyar za ta tafi. In a yau baki da ɗa, akwai ranar da za ki haifi 'ya'ya har ki yi jikoki. Babu shakka ba za ki so ba ko ta wajen aure a ce uwarsu tsohuwar karuwa ce, ko ga abin da uwarsu take aikatawa lokacin tana da ƙuruciya. Wannan shiga ta batsa da kuke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya bayyana cewa 'yan wuta ne suke. A lokacin da annabi yake raye ma babu ire-irensu, kuma annabi ya bayyana cewa za su faru a ƙarshen zamani, kuma dukkansu 'yan wuta ne. Hadisi cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2128, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma", nau'i biyu na 'yan wuta ban gansu ba, ma'ana a zamanin shi ba su bayyana ba. Annabi ya ce, "Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar", mutanen da a tare da su akwai bulalai kamar jelar shanu, yadribuna biha nas, suna dukan mutane da su bisa zalunci. Manzon Allah ya ce, wa nisa'un, da wasu mata, kasiyatun, suna sanye da tufa, ariyatun, amma kuma tsirara suke, ma'ana suna bayyana tsiraicinsu. Ko dai su sa kaya masu shara-shara ta yadda ana gano fatar su daga waje, ko kuma su sa kaya masu matse jiki ta yadda ana ganin kowane guri mai tudu a jikinsu. Wannan shine irin abin da Rahama Sadau take aikatawa. To a ƙarshe manzon Allah bayan nan sallallahu alaihi wasallam ya ce, mumilatun, masu tafiya ne suna jujjuya kafaɗu, kamar yadda malamai suka fassara. Mumilatun masu jujjuya kafaɗinsu ne. Ma'ilatun masu tafiya ne suna yanga, suna takama, suna gwalangwaso, suna tafiya irin ta karuwai. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, kansu kamar tozon raƙumi ne. Saboda me?
Ka asnimatil bukhtil ma'ila, kamar tozon raƙumi ne wanda ya karkace. Saboda me? Suna yin gyaran gashi, su juyar da gashin yanda zai ja hankalin maza. Manzon Allah ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su taɓa shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ko ƙanshinta ba za su ji ba. Manzon Allah ya ce wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, kuma lalle ne ƙanshin aljanna akan jiyo shi daga tafiyar shekara 500, daga tafiyar shekara 500, amma kuma su ba ma za su ji ƙanshin aljannar ba har abada. Wannan ishara ce da cewa duk macen da take bayyana tsiraici ba za ta shiga aljanna ba. Ƙanshinta ma ba za ta ji ba balle ta shige ta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya shiryar da waɗannan mutane ya sa su gane. Muna kira zuwa ga mata, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yin kaza idan wuta ne, wallahi inda a ce dukkan mutanen duniya za su haɗu suna aikata wannan abin, wallahi sai sun shiga wuta. Domin ba zai yiwu Allah ya ƙyale ku ba ya kunyata annabinsa saboda kuna da yawa. Duk yawanmu, idan da duk mutanen duniya da aljanu da dabbobi da tsirrai za su haɗu wajen aikata wani abu da manzon Allah ya ce mai yi ɗan wuta ne, to wallahi maganar annabi ta fi mu kima. Sai Allah ya ƙone mu a wuta gaba ɗaya don ya kuɓutar da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai waye kai da kake tunanin annabi zai ma hukunci da cewa abin da kake aikin 'yan wuta ne? Ka ƙi denawa, ka doge a kai, ka mutu ka je wa Allah, kuma ka ce wai Allah zai kunyata annabi ya ƙyale ka bayan annabi ya bayyana kai ɗan wuta ne. Don haka annabi baya ƙarya, kuma Allah baya ƙaryata annabi. Yanda manzon Allah ya yi hukunci ya ce duk masu yin waɗannan abin 'yan wuta ne, wallahi ko dai ku gyara ko ku ci wannan wutar. Allah Ubangiji ya kyauta. Allah ka tsinewa wancan kafiri da ya wannan mugun lafazi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayi ne domin tsokana dan ya janyo fitina, kuma Ubangiji subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba. Kuma lokaci yayi da ya kamata ku daina kawanceceniya da kafare ko da a kafafen sadarwa irin wannan. Duk da yake ita wannan a wajenta mu'amala da kafiri ba wani abu ba ne, wacce ta ba kafiri dama ya kwanta a kanta da sunan fim, babu shakka ta yi nisan da sai dai wata shirya ta Allah. Muna roƙon Allah ya kyauta, Allah ya shirye ta idan mai shiryuwa ce, idan kuma ba mai shiryuwa ba ce, muna roƙon Allah ya gaggauta tsaftace society musulmi daga gare ta, da ita da ire-irenta. Duk wanda ba mai shiryuwa ba ne ba zai daina irin wannan ba, to Allah ka gaggauta yi mana maganinsa, domin ba ma buƙatar ire-irensu a cikin society mu na musulmai. Allah ya kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.